Makaminta da ya lalace yaƙin da aka yi a baya, sannan kuma ta ce ta shirya wa yaƙi. Iran ta ce 90% na rumbun makamanta da ya lalace ta yi rebuilding ɗin shi, sannan kuma ta canja mishi location, wato ta canja masa wani wurin ɓoyayye, kuma bata bayyana gun ba. Ta ce missile infrastructure nata akwai inda ya lalace yaƙin da aka yi na kwana 39. To amma yanzu ta canja mishi gu, ta yi rebuilding kuma ta yi restoring, wato ta fito da shi, ta canja masa location zuwa wani location daban, kuma ta shirya duk abin da zai faru, wato ta shirya wa yaƙin da za a yi idan Amerika ta ce za ta yaƙe ta, ta shirya tsaf. Yanzu kusan 90% na missile infrastructure nata is saved, wato ta canja mishi wuri wanda suka ce ba su bayyana gun ba, amma dai sun canja mishi, they have concealed, sun ɓoye shi wanda ba wanda ya sani. Kamar yadda na gaya muku jiya, na yi muku analysis, na yi muku bayani jiya inda na ce muku manufan Amerika shine tana inda Amerika kawai take targeting a ƙasan Iran shine missile infrastructure da kuma drones infrastructure. Ba don komai ba ne saboda tana so ta rage wa ƙasan Iran ƙarfi. Idan ta rage wa ƙasan Iran ƙarfi, sai ta san yadda za ta yaƙe ta. Me ƙasan Iran take tutiya da shi? Ƙasan Iran tana tutiya da abu ɗaya, abu biyu zuwa uku ne. Na farko shine tana tutiya da missile programs nata, wato missile infrastructure, rumbun makamanta da kuma missile program, ƙera missile da take yi. Na farko kenan. Na biyu kuma tana tutiya da drones, wannan Shahed drones ɗin, wannan drones da take wanda bai da tsada amma kuma yana da hatsari sosai. Sannan kuma na gaya muku gu uku America take targeting. Na farko shine missile programs, inda ake ƙera missiles, missile and drones programs, inda ake ƙera drones da missile, Shahed drones, na farko kenan. Na biyu tana targeting ɗin rumbun missile da kuma rumbun drones, ba don komai ba, kamar yadda na gaya muku a baya, tana so ta rage ƙarfin ƙasan Iran. Idan ta rage ƙarfin ƙasan Iran, sai ta san yadda za ta yi invasion nasu, kamar yadda na gaya muku. To Iran dai sun fito sun ce sun canja inda suke ajiye rumbun makami. Sannan kamar yadda na gaya muku cewa yau ne za a yi tattaunawa a birnin Switzerland, amma ƙasan Iran ta can ta fasa. Yanzu an maida tattaunawan zuwa ƙasan Qatar. Za a tattauna a ƙasan Qatar, kuma da tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila sun yadda za su ajiye kai hare-hare suke wa juna saboda za a tattauna yau a ƙasan Qatar. Yau ne ko gobe, something this week dai za a tattauna tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika, inda Iran suke insisting cewa dole Isra'ila Occupation Forces, sojojin ƙasar Isra'ila, dole sai sun bar Lebanon gaba ɗaya idan suna neman su ma su ɗage rufe wanda suka yi na dindindin na Strait of Hormuz. To dole sai sojojin ƙasar Isra'ila sun bar Lebanon gaba ɗaya, to su za su buɗe Strait of Hormuz. Na gaya muku cewa Lebanon government sun zauna da ƙasan Amerika da Isra'ila a Amerika, inda suka yi yarjejeniyan cewa sojojin ƙasar Lebanon za su koma suna koyon horo wurin Amerika. Amerika za su ringa ba su horo yadda za su dawo su zo su yaƙi Hezbollah. Sannan kuma ƙasan gaba ɗaya ma shugaban ƙasan, Prime Minister ƙasan Lebanon ya ba wa Amerika da Isra'ila, inda ya ce ya ba da daman cewa ƙasar Isra'ila su karɓi Alitaha Hills. Akwai wani Altaha Hills, wani hills ne, wani dutse ne inda 'yan Hezbollah suke zama. To ya ce ya ba da dama cewa Isra'ila ta karɓi gun, kuma 'yan Hezbollah suke karɓa. Shi kuma Qasim, shugaban Hezbollah, ya yi magana, ya ce wannan yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasan Amerika da Amerika, Isra'ila da Lebanon da gwamnatin Lebanon, ya ce ya rushe, sun rusa shi, ba wannan yarjejeniya. As long as suna existing, ba za su yarda da wannan yarjejeniya ba. A bisani Donald Trump ya yi gargaɗi wa ƙasan Iran, inda ya ce in ya ba da umarni za a shafe ƙasan Iran a minti 15, inda foreign minister na ƙasan Iran bai yi wata wata ba wurin maida mishi martani. Ya ce tuna fa, ƙasan Iran ta jima ta yi surviving a duniya zuwa shekara 3000, sannan kuma ta yi surviving na takunkumi da aka sa mata na shekara 47. Ta ce wannan surviving da ta yi, babu abun da ba zai yi surviving ba, ya rufe bakinsa, ya rufe musu baki. Kamar yadda foreign minister ya maida wa shugaban ƙasar Amerika cewa Ya rufe musu baki. Su fa ba ƙaramin an yi invasion nasu kuma sun yi surviving invasion. Wato an yi ƙoƙarin musu mulkin mallaka, kuma sun yi yaƙi wanda suka yi ƙoƙarin musu mulkin mallaka, ba su yi nasara ba. Shekara 3,000 suna rayuwa, shekara 47 an sa musu takunkumi suna rayuwa. Sai wai zai gama da su a minti 15, ya ce ya rufe musu baki. Su ba ƙaramin ƙasa ba ne, ƙasa ne masu tarihi. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.